Nemi tsarin Allah kada ya saka mu a cikin almaghdubi alaihi. Wannan ya sanya malamai suke da fassara guda biyu a ƙarƙashin wannan. Fassara ta farko, malamai sun ce al-maghdubi alaihim ana nufin Yahudawa kawai. Yahudawa kawai. Duk wanda yake cikin addinin Yahudawa ya ƙudirce itikadinsu, bai shigo cikin addinin Musulunci ba, to tun daga wannan zamani na manzan Allah har tashin alƙiyama, to wannan mutumin yana cikin al-maghdubi alaihim. Wannan shine maganganun malamai na farko game da ma'anar al-maghdubi alaihim, ana nufin Yahudu kawai, su su kadai. To sannan kuma sai suka ce addalina, abin da ake nufi da addalina shi ma ana nufin waɗanda suke a cikin addinin Kirista. Su ne malamai suka tabbatar da cewa fassarar dalina ana nufin duk mutumin da bai shiga cikin addinin Musulunci ba, yake da'awar bin Annabi Isa alayhi salatu wassalamu, kuma yake cikin wannan riya wasu cewa shi yana kan addinin Annabi Isa, amma gashi manzon Allah ya zo bai bi ba, to su ake nufi da addalina ana su su kadai, wanda kawai suka rayu a cikin addinin Kiristanci tun daga zamanin manzon Allah zuwa tashin alkiyama, su ne addalina. Wani ta ce fassara ta farko da abinda malamai suka fassara al-maghdubi da addalina, kenan Yahudu da me da Nasara. An fahimta. Wannan kuma idan mutum ya koma cikin littafai na malamai, to zai ga irin yadda malamai suka yi ƙarin haske da dalilai da malamai suka kawo. Musamman wannan littafin da ke gabana, Tafsir Ibn Kasir ne, saboda haka ya kawo dukkanin kusan akwali na malamai da suka tafi akan wannan fassara. Wasu sashen malamai sai suka yi fassara ta biyu, su kuma sai suka ce al-maghdubi alaihim bai tsaya kawai akan Yahudawa ba, haka nan duk wanda ya zama abinda Allah ya siffata Yahudawa a cikin Alƙur'ani da irin halayensu da abubuwan da suka yi, sai wani shi ma ya zo ya ɗora a kai, ko da shi ba jinsin Yahudu ba ne. An fahimta, to shi ma ya shiga cikin al-maghdubi alaihim. Saboda haka ko baƙar fata ne, ko ɗan China ne, ko Balarabe ne, ko ba Amurke ne, ko ɗan Najeriya ne, ko ɗan Ghana ne, ko ma daga ina ya fito a duniya, in dai duk irin waɗannan abubuwan da za mu gani a cikin Alƙur'ani dangane da abubuwan da Allah ya ambaci Yahudawa suke a kai, shi ma ya ƙudurce wannan kuma ya ɗora rayuwarsa akan wannan, to shi ma ya shiga cikin su. Saboda haka da shi da Yahudu duk suna cikin al-maghdubi alaihim. Kun ga kenan can an keɓe Yahudu kawai, ko ba haka ba? Nan kuma an yi umumin duk wanda ya siffatu da irin siffofinsu shi ma yana tare da su. To haka su ma addalina. Saboda haka su ma sashen malamai suka ce duk wanda shi ma halayen suka zama irin halayen Nasara da ɗabi'o'insu da itikadodinsu, yake goyon bayansu, yake tallafa musu cikin abin da ke ciki, ya gamsu da tsarinsu, to shi ma ya shiga cikinsu, ko da kuwa shi ba Banu Isra'ili ba ne ba. An fahimta, ko da kuwa shi ba ainihin wato farar fata ba ne ba irinsu, to shi ma hukuncinsu ya hau kansa. Allah shi kare. To a ƙarshe dai duka za mu iya fahimta cewa masara ta kuma malamai suka ce kawai duk mutanen da tun daga kafirai da mushrikai, an fahimta, da munafukai, duk sun shiga cikin al-maghdubi alaihim wa dhalin. Allah shi kare. Wannan kenan shine dan ƙarin bayanin za mu game da cikin karatunmu da ya gabata a cikin Suratul Fatiha. Allah ya kare mu, Allah kuma ya tsare mu daga afkawa cikin irin wannan. Sai wani hukuncin da ya shafi ita Fatiha. Me hukuncin Fatiha banda a sallah? Hukuncinta.
Wajen karantawa zuwa ga mamata ko domin neman biyan wata buƙata. Muna fahimta? To a wajen karanta ta domin samun waraka, a wancan makon mun yi bayani cewa wani sahabi ya yi ruƙya, ko? Ya yi ruƙya ga wani da kunama ta harba, ko? Mun kawo wannan ruwayar ko? Mun ambace ta. Karanta ta domin neman waraka bisa wata larura jaiz. Malamai sun ce ya halasta da gashi sahabi ya karanta, har ma an ba su wani abu, annabi ya ce ku bani nawa. Haka ne ko? To wannan ke. To idan kuma mutum ya mutu a ce a karanta mai Fatiha. Kusa lokacin da za a ga mamatanmu sun rasu ko a makabarta ko bayan an yi musu sallah ko bayan kwana 3 ko bayan kwana 7 ko addu'a 40, ko za mu ce a ce a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza ga mamatan nan, Allah ya kai musu ladan. To me hukuncin wannan? Shi ne malamai sun yi saɓani. An fahimta. Da mutum ya koma cikin wani littafi, na so na zo muku da shi, saboda galibi siffar karatunmu da irin jagororinmu da suke ɗora mu a kai da koyarwa irin tamu, ba muna so ne mu haɗa ka rigima da mutane. Muna so ne mu taimake ka cikin karatunmu ka fahimci abin da baka fahimta ba. An fahimta. Kuma ka zauna lafiya da kai da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To shi ya sanya a cikin littafin Tajul Jami lil Ahadith al Usul, At-Tajul Jami lil Ahadith al Usul, Allah ya raya mu mako mai zuwa zan zo da littafi insha Allah. A cikin wannan littafi din an kawo maganganun malamai game da karanta wa mamaci wani abu a cikin Alƙur'ani, ko ita Fatiha, ko a ce kul huwallahu ga mamatan, an fahimta, ko a karanta masa kaza. Mun fahimci wannan ko? Malamin ya kawo cewa malamai sun yi saɓani a kai. Wasu malamai sun ce idan mutum ya mutu, in qata amaluhu illa min salasin, saboda wannan hadisi. In ya mutu kawai shi ke, ba abin da zai amfana da shi sai abubuwa. Sadaqatun jariya, waladun salihun yad'u lahu, sannan kuma ilmun yantafi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Da suka ce in ka mutu aka ɗauke ka aka ma sallah ya kai ka kabari, to ba za ka sake samun wani amfani ba sai daga abubuwa guda uku kawai in ka yi su a lokacin rayuwarka. Abu na farko, sadaqatun jariya. Lokacin da kake da rai ka samu kuɗi, sai ka ɗauki wani abu a cikin dukiyarka ko arzikinka, sai ka samar da wani abu mai amfani, kamar masallaci ka gina, ko ka saka taimakon wajen gina shi, an fahimta, ko makaranta, ko hanya, ko rijiya, ko kai wani gida ka bar shi waƙafi ne, mutane suna zuwa su kwana su amfana a cikinsa, ko bishiya tsuntsaye za su hau su ci, za a sha inuwarta, za a yanki itacenta, ko kuma ka gyara wata ƙorama da makiyaya dabbobin suke amfani da ita, ko kuma manoma suke amfani da ruwan nan, ruwan ƙorama, ko ka yashe ta saboda yashi ya mata yawa da sauransu. To wannan duk suna cikin abin da ake kira sadaqatun jariya. Sadaqatun me? Jariya. Saboda me yasa ake ce mata jariya? Saboda ladanta yana ci gaba da gudana, tana nan abin da ka assasa ana morarsa, kai kuma kana lahira za a ringa baka lada saboda ka yi wannan. Wannan mutum ya mutum ya samu wa kansa da wannan, to zai ci gaba da kuma. Saboda haka ƴan uwa, kowanne mu ya ƙoƙari ya samar da sadakatul jariya kafin ya mutu. Kar ka ce sai ka yi kuɗi masu yawa sannan za ka yi sadakatul jariya. A yanzu mun faɗi abubuwa iri-iri ko? Duk sunan sadakatul jariya. Duk wani abin da za To sunansa sadaqatul jariya. Ko tabarman masallaci ce, kullum za a zo a yi amfani, a yi sallah a kanta, to har kafin ta mutu ko a canja ta, duk wanda wani ya zo ya hau kan shimfiɗa ya yi sallah sai an rubuta ma lada. Ga tiles na masallaci, duk wanda za a zo a haushi a bautawa Allah za a rubuta ma lada. Ko simintin wata makaranta, in dai zai yi amfani mutane su more wannan amfanin, ko dabbobi ko ta halittar Allah, to za a rubuta ma lada. An ga abubuwa suna da yawa sadakatul jariya, kuma kowa zai iya ikonsa, ko ba haka? Allah ya hore mana yin sadakatul jari. Sai manzo Allah cikin hadisi ya ce bayan abu na biyu, bayan sadakatul jariya abu na biyu sai ya ce ilmun yantafi, ilmun yantafi. Lokacin rayuwarka kafin ka mutu, ka je gurin malamai, ka zauna, ka koyo karatu a gurinsu, ka samo ilimi. Wannan ilimin da ka samu sai ka zo kafin ka mutu ka koya wa wani ko ka koya wa 'yansu, sai suke yin amfani da shi, sai ka mutu. Duk suka yi amfani da wannan ilimin naka, to kana kabari za a baka lada. Saboda yana cikin ilmun yantafi bihi. Mun fahimci wannan kuwa? Kun ga tunda a nan ilimi aka ce, bai takaita kawai sai karatu ba, kuma karatun bai takaita kawai sai na alkur'ani ko na hadisi ko na fiqh ko na abin nan ba. Duk da dai alkur'ani shine mafificin ilimi, ilimin da kuma yake na biyu bayan alkur'ani a dukkanin ilimai mafi daraja shine ilimin hadisi. An fahimta? To kuma sai sauran ilimai su biyo baya. Ina ba ta fahimta. To ba sai shi kadai ba, duk nau'in ilimi da Allah ya hore maka ka iya ka koya wani, to idan ka mutu ko da ka koya masa ya je aiki da ilimin nan, za a rubuta ma lada a kabari. Saboda kana cikin kabari ko suka ga wani tagomashin arziki. Kun san ita rayuwar kabari ba fa mutuwa ba ce. A'a, ba mutuwa ba ce. Ita rayuwar kabari ai rayuwa ce ta barzakh. Ai ta mutuwa daga lokacin da mala'ika kawai ya cire ranka, daga lokacin da ya cire ran, mala'iku suka karɓa na rahama ko na azaba, aka tafi da kai ko sama, sai a buɗe a je a ma rajista a baka gidanka a aljanna. Mumini kenan, Allah ya sa muna cikin su. To sai a dama fa da ran, kana kwance tun kafin a ma wanka da ranka, an mutuwar ta kare ko daga cirarransa ne izuwa ba mala'iku, su kuma izuwa su hau sama da kai a je aljanna. Idan ka mutu da imani sai a baka gidanka, wane ya zo, ‘yan uwanka da suka murmutu sai su zo su tare ran, wani ka taho maraba, kai wane yaya ya su wace ya su, duk sai a gaggaisa, sai a je a baka gidanka a aljanna. To sai a dama da ran, to shikenan mutuwa ta. Saboda haka da wanka da za a yi maka, da ɗaukan da za a yi ma, da sallah da za a yi ma, har zuwa kabarin za a saka ka, duk kana jin komai da abin da baka ji. Kawai ba za ka iya maida wa mutane ba ne. Ina fata an fahimta. To da ba shi ne kabari. Idan kuma mugu ne, kafiri ko mushriki ko ba yahude da ya ƙi musulunta, ko kiristan da ya ƙi musulunta, ko munafikin musulmi, maƙiyin Allah mai haɗa kai da kafirai su cutar da Allah da manzan Allah da musulunci da muminai, to ana zare ran fa shi ma mala'ika yana zare ran sai ya ba wa mala'iku na azaba, sai su yi sama, suna zuwa sama, ce kai wane ne wannan? Sun kwankwasa ƙofa, ce ai wane ne, ce kai ba nan ba, ai ba shi da mahalli a nan, koma can ƙasa. To sai su dawo ƙasa, sai su ta yin ƙasa har sai sun je gidan wuta. Ana zuwa gidan wuta za a kwankwasa mala'iku, mala'iku su tambaya wane ne, ce ai wane ne, ce ake to ga gidan shi can nan, sai a mai rajista, wane ya iso, sai a bashi gidansa.
Sai a dama da shi ma sai a dama da duk abin da ake yana ci, har a zo a mai wanka in munafiki ne, har a zo ana mai sallah ɗan munafiki ne, yana ta ma kuka, har a zo za a ɗauka, yana ina za ku da ni, ba kwa gani ne, ina za ku tafi da ni, ku tale ku ba mai jinsa. Kawai an ɗauka ana ta tafiya za a je a binne shi da ransa, har tashin alkiyama ran yana jikinsa, yana jin duk abin da ake. Wala haula wala quwwata. Allah shi kare. Yan uwa, kun ga shi ya sanya kenan ashe ita mutuwa dan wani daƙiƙa ce ba mai yawa da za a ci nan kawai a dama da kayanka ka ci gaba da rayuwa da shi, har kuma a tashe ka tashi alƙiyama, kuma har a shiga inda za a shiga, aljanna ko wuta. Allah kiyashe mu da wuta, Allah ya sa aljanna mu koma. To shi ya sanya a ƙarƙashin wannan wajen da ake maganar ilimin yan tafi bihi din, duk ilimin da ka ba da ake amfana da shi, to lokacin da ka je aka kwantar da kai a kabarin nan, in kai mai imani ne ka ba da ilimin yan tafi bihi, to kawai kana cikin kabari sai a buɗe, sai ka ga wani tagomashin arziki, sai ka ga wata gagarumar ainihin wato alheri, sai a yi maka albashir, sai ka ce wannan kuma ba, suka ce ai ilimin da ka bayar ne ake amfani da shi, shine ake turo maka. To sai ga ana ta tara ma alkhairai kafin alkiyama ta tashi, aljanna ka ta cika fal da alkhairi. Allah ya lamunce mana. Wani ilimin ya tafi ubi kenan. Hatta ilimin sana'a, ilimi na sana'a, Allah ya hore ma wata basira wacce musulmi da musulunci za su amfana da basirar nan taka. To yi amfani ta ka koya wa 'ya'yan musulmi ita, kar su zauna ba su da wannan ilimin. An fahimta? Yau ba yadda wannan ilimin likitanci Allah ya hore maka ka wuce ta rayuwar bayan Allah. Hatta ma wanda ba musulmi ba ma ana so shi likita ya ceci rayuwarsa, ko da ku ana yaƙi da su, saboda shi rai amanar Allah ne a cikin ciki. Rashin imaninsa bai hana kuma abin da ya kamata a yi mar na ilimin da aka samu wanda Allah ya bayar, to ba a ce a hana mai, sai a bashi. Magabatan mu da yawa sun warkar da arna kuma ana yaƙi da su, sun ba su magunguna sun warke. Ina fata bayyana. To imani kuma na hannun Allah yake. In sun mutu a cikin imanin su shikenan, kuma su da Allah za su amfana da wannan. In sun mutu a cikin kafircin su kuma Allah zai musu azabar kafircin da suka mutu a kai. To kaga ilimin likitanci yana da amfani, ilimin magungunan ma kansa yana da amfani, sauran ilimai na kimiyya da fasaha, sciences and technologies, da kana da buƙatar su. Ko shi ka koya wa wani ƴaƴan musulmi suke aiki da shi, mun sai an yi amfanar da rayuwa ko ya amfanar da musulunci, to za a ci gaba da rubuta ma lada a cikin kabarin. To ballantana kuma littafin Allah, ko ba haka ba? Ballantana kuma sunnar Annabi Muhammad, ballantana littattafan malaman mu magabata. To duka wani yana ƙarƙashin ilimin yantafi. Allah ya ba mu iko. To sai abu na uku a cikin hadisi din sai ya ce awwaladun salihu ya da'u lahu, ko kuma lokacin rayuwarka baka yadda ka mutu gauro ba. A ga samari da ɗan yawa a nan ko? Yaya? Akwai dai proposal ko? Eh? Akwai proposal ai ko? Kar ka yadda ka mutu baka yi aure ba. Sauri ka yi aure. Kuma kai ta roƙon Allah ya baka ƴaƴa. Annaba ma suna kuka suna a ba su ɗa balle kai. Ji abin da Annabi Sayyidina Zakariya ya faɗa. Rabbi la tazarni mai fardan. Ya ce, rabbi la tazarni fardan. A wani gurin ko da ya tashi cikin dare ma yana kuka, Annabi Zakariya ya ce, wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Annabi bai yana kuka, ya yi shekara sama da 70, sama da 80 ba haihuwa, zai mutu bai bar abin nan ba, yana ta roƙon Allah a bashi haihuwa.
To ballantana mu, wani ya zo ya ce ma kai ka kashe naka, eh, ko ka dakatar, eh. To sai aka sai maza Allah sai ce waladun salih, idan kana da ɗa na gari ya da'u lahu, wanda bayan ka mutu sai daga hannu ce Allah ka ji kan iyaye, Allah ka musu rahama. To kana kabari wannan addu'ar ta ɗan nan naka za ta dinga isa zuwa gare ka. Kuma duk aikin kirkin da ɗan nan yayi, saboda yana daga cikin sadakatuka jariya, duk abin da zai haifa matuƙar suna numfashi suna bautar Allah sai a rubuta ma lada. To wannan hadisin sai wasu sashen malamai na masu suka ce to saboda wannan hadisin ya nuna cewa kenan ba a ambaci Fatiha ba, ba a ambaci qul huwallahu ba, a ce inna anzalnahu ba, a ce amanar rasulu ba. Ina fata kun fahimta. Sai suka ce to su fahimta su ta tsaya akan nan cewa idan mutum ya mutu dan an karanta mai alkur'ani ba zai amfane shi, sai dai waɗannan abubuwan guda uku. Mun fahimci wannan? To sai su malam suka ce a ba haka ba ne, wannan fahimtar ta ku ai kasira ce, kun takaita abin da Allah ya buɗa kun tsuke shi. Suka ce ai alkur'ani yana amfana. Kowa ya san abin da muke magana akai ko? Eh? Kuna fahimta abin da muke magana akai ko? Kun zan da yawa wata lokaci ta lasifika sai ta je ta kai labarin can na ciki kuma zaga kawai ba sa ji sosai. Amma dai muna duk muna ji ko? Yawa, abin da muke magana, mun gama karanta Fatiha za mu shiga Bakara, sai muka ce to a iya karanta Fatiha ga mamaci ko ba a iya karanta mai ba? An fahimta? Kuma a iya karanta masa wani abu ba Fatiha ba ma? Tunda an karanta Fatiha tunda Qur'ani ce, ai wani abu ma sauran Qur'ani za a iya karanta shi kenan. Ina ba ta an fahimta. To shine muke bayanin ra'ayoyin malamai da fahimtarsu. Shine wasu suka ce ba za a yi ba in an mamaci karanta mai wasu abu zai amfana ba. Amma malaman da suka ce in ya mutu a karanta mai alƙur'ani zai amfane shi, to hujjojinsu sun fi yawa. Ina ba ta an fahimta. Kuma wannan karatun yana nan cikin littafin na faɗa, Attaji Jami' lil Ahadisul Usul. Ina fata an fahimta. Yau sun kawo da yawa hujjoji, ai kaza, ai kaza, saboda lokacin na kasa ta saura kwata. Ina fata an fahimci wannan ko? Takwas saura kwata kenan. Ko wani agogon ba daidai ke? Yau. To saboda haka kenan a irin makarantu namu na tajdid da irin malamanmu masu kira zuwa ga tajdidi, duk abin da aka yi saɓani, wannan malam ya ce ga fahimtarsa, wani ya ce ga fahimtarsa, to ba a rigima a kai. Sai dai kai ka zaɓi ra'ayin malaman da ka tafi a kai, ka ƙyale wasu su ma su tsaya a kan nasu ra'ayin malaman da suka tafi a kai. Mun fahimce mu? Saboda haka ne za ka ga mu idan muka zauna wani lokacin wani muna tare da shi sai ce a karanta Fatiha ga mamatanmu, sai mu karanta, saboda mun san malamai sun ce za ta amfana. Wani lokacin kuma idan masu bin izala ne, in aka zo mutum aka binne shi ya ce to jama'a kowa ya kama gabansa, ba sai sun masa addu'a ba, sai mu ce to mun san dalilin suka dogara da shi. Kuna fahimtar mu ko? To haka irin koyarwar mu ta tajdidi take. Saboda tunda malamai sun yi saɓani, ba za mu zo mu ce kai wannan da ka ce kar a karanta ba maƙiyin annabi, maƙiyin waliyai, eh, ko ba haka ba, an kaza kaza. A yana nan wannan karatun a cikin littafin malamai. Shi kuma wannan da ya zo ya ce jama'a kul huwallahu ga iyayenmu, karanta musu Fatiha, to ba za ka ce dan bid'a ba ya saka shi, eh, mushriki, masu bautar waliyai, kaza kaza. A injuwa ba yana da nasa dalilin, kuma malamai sun rubuta, ko malaman nan na musulunci ne, tun ma ƙungiyar ka ma ba a haifi kakan kakan wanda ya fito da ƙungiyar ka ba aka yi wannan rubutun. To dan me za ka ce wancan ya zama kaza? Ina fatan kun fahimta. To shi yasa za ku ga cewa ba mu cika yin rigima da mutane cikin abubuwan da malamai suka saba. Kuma ne shine abin da zai zaunar da mu lafiya.
Shi ne abin da zai sa musulunci mu ya ci gaba, addinin mu ya ɗaukaka, ya bunƙasa. Amma lokacin da muka shagala da kanmu, muke rigima a junanmu akan abin da bai kai ya kawo bayan malamai sun rubuta shi, to sai musulunci ya ƙi ci gaba. Mu kuma mu ta rigima da junan namu, ko ba wanda zai karar da wani a cikinmu. Mun ɓata energy ɗin, mun ɓata kanmu lokaci a banza, kuma ba wanda zai ture abin da ake wasu suke a kansa. Haka ne, yan uwa? To saboda haka sai ka tafi a cikin saiti, ka gane cewa wannan abin malamai sun yi saɓani, sai ka zaɓi malaman da ka bi su. Fatan mu dai duka Allah ya sada mu da Annabi Muhammad. Ko ba haka ba? Allah ya mana muwafaqa. To wannan shine ƙarshen karatun mu game da Fatiha, saboda lokaci din ya ƙure da yawa. Insha Allah wanda ba su da littafin, in na sake zuwa sati mai zuwa zan fito da littafin, sai ku dan haska ko da fejin ne ku ɗauka, sai ɗaliban ilimi su ba zama su je su ga ra'ayyukan malamai da hujjojin kowane. Wanda suka ce kar a karanta mu mamaci Fatiha ko wani abu na Qur'ani, wanda suka ce a karanta masa, kowa ya kawo dalilansa da hujjojinsa, kuma haka ake tafi. Allah ya ba mu dace. To na faɗa muku haka ne saboda ba ma so mu ɗaliban mu su dinga rigima irin wannan rigima. Kar ka je ka ga wasu suna ce a karanta kaza ga mamaci kaza, a ta rigima da kai. Saboda mu ba koya mana haka. Ina ba ta an fahimta. Kada ka je ka ji wasu sun ce ba za su karanta ba, kai ma aka ta rigima da su. Saboda mu ba koya ma haka. Saboda mun ce maka akwai masu wannan idan, akwai masu wancan idan. Ko ba haka ba? Kuma wa'annan idanun guda biyu duk a musulunci suke. Ba wanda ya kore. Allah ya mana muwafaqa. Yau insha Allah za mu yi karatu cikin Suratul Baqara. Allah ramma zai karanta mana ayoyi biyar. Da an karanta wannan ayoyin guda biyar, to ina so kowa ya iya su. Kafin sati aya biyar, ko ba haka ba? Ba matsala. A dattijo zai iya, ɗan shekara 60 zai iya. Mazala sai dai shekara 40 aka fara biya mai Qur'ani. Kuma bai sauke ba sai dai shekara 25 a hannun mala'ika Jibril. Shekara nawa kenan? 23 kai. 63. Sannan manzo Allah ya sauka. To waye zai kasa Qur'ani? Kowa zai iya. Ko ba haka ba? Allah ya mana muwafaqa. Arama, karanta mana Bakara mace, kowa ya duba littafinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ke Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Alhamdulillah. Allah shi ba mu dace. A ƙarshen karatunmu za mu karanta kamar yadda muka yi a wancan mako insha Allah. Yanzu muna so za mu kalli mecece Suratul Baqara. Al-Baqara ana nufin dai saniya. An fahimta. Ita ce Baqara. Ita wannan sura an sa mata Suratul Baqara saboda wata mu'jiza da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Akwai wani yaro matashi Akwai kuma kawunsa, ɗan uwan mahaifinsa ke. Shi ɗan uwan mahaifin nan ya gare shi kawai mace guda ɗaya, kuma yana da dukiya mai yawa. Saboda haka sai yaron yake so ya auri yarinya, kuma dama shi zai gaje shi tunda ba shi da kowa daga wannan ƴar sai shi wannan dattijon. Amma saboda gaggawa da kwaɗayin duniya, kafin wannan tsoho ya mutu shi wannan yaro ya gaji dukiya, kawai sai ya ƙagu, sai ya je ya kashe wannan mutum don ya ci gado. Da ya kashe shi kuma cikin dare ya ɗauko gawar ya zo ya samu makwabta, ƙofar gidan makwabta, sai ya ajiye gawar cikin dare ya koma gida ya kwancinsa. Gari na wayewa ya tashi, ina Amina, ina kawuna, ban ga kawuna ba. Yana ta dudduba, ya duba can, ya duba can, kawai sai ya hau kukan ƙarya, ina kawuna, ina kawuna. Mutane suna fitowa da safe sai aka ga gawa kusa da gidan makwabta. Sai ce su suka kashe mai kawo. Saboda haka lalle ko yana tuhumar su, sai an biya shi diya, sai an musu hukunci ko sai an biya shi diya. Ka ji rigima ne, ka kashe rai, kuma ka zo ka shafa wa makwabta ba su gani ba. To sai rigima fa ta kaure, har za a yi rigima. Ƴan uwan wancan makwabta suna mu ba mu kashe shi ba, a nan muka gan shi a haka. Yana ku kuka kashe, ko za a yi yaƙi. Sai suka ce ya ga annabin Allah, Annabi Musa a tsakankanin mu, za kuma zo muna rigima. Mu tafi a ce a faɗa annabin Allah mu sai mana hukunci. To shi ne abin da ya kawo ita saniya. Da aka je gurin Annabi Musa sai ce to shikenan, ku je a siyo saniya. In aka siyo ta, a yanka ta. In aka yanka ta, ɗauki wani ɓangaren nama na jikinta. Ubangiji na ce a buga wa mamacin, Allah zai raya shi ya tashi. Sai a tambaye shi waye kashe shi, zai yi bayanin wanda ya kashe shi, sai kuma ya koma ya mutu a je a binne shi, ko wanda ya kisa a kama shi. Wannan saniyar da aka yi wannan aikin, Allah ya bayyanar da wannan hukuncin, aka warware wannan rigimar. Saboda kissarta tana ciki kamar da za mu zo mu ci karo da ita, shi yasa aka sa wa surar Suratul Baqara. Shine ma'anar Suratul Baqara, saboda ita wannan saniya da ta zama mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suratul Baqara tana da ayoyi 286. 286. Ita ce mafi tsawon dukkanin surorin, babu surar ta kai yawanta da tsawo. Wannan sura mai albarka ba a saukar da ita ba sai bayan hijira. Duk zaman da aka yi a Makka shekara 13, ana ta saukar da surori da ayoyi daban-daban. To Allah bai saukar da Suratul Baqara sai bayan da Annabi ya taso daga Makka ya koma Madina, ya kafa gwamnati sabuwa ta musulunci, ya zama shine shugaban musulunci na farko a Madina. To yana kafa wannan gwamnati. To ka san ita gwamnati, tunda shugabanci ne, rigingimu da matsaloli da hukunce-hukunce tsakankanin jama'a iri-iri za su ta tattasowa. Saboda shugaban gwamnati yana da buƙatar ya san idan kaza ya faru ya ya kamata, idan kaza ya za, menene hukuncin kaza, idan kaza faru, to sai Allah ya saukar Muhammadu Rasulullah Suratul Baqara, wanda a cikin ta an warware matsaloli masu yawa da fitintunu da rigingimu iri-iri za su taso, sannan kuma da mutanen da za a ci karo da su da yadda za a mu'amalata da su na Yahuda da Nasara da mushrikai kafirai duka. To sai aka warware mai mafi yawan abubuwa da yawa a cikinta. Tun da wata ta zauna to kuma sai hukunce hukunce, dama kafin wata zauna ne sai rigima ko na fafutukar kafa ta, ko ba haka ba, da kuma tarbiyyar waɗanda za su tsaya tsayin daka. To su ayoyin Makka abin wanda suke kenan, su baka tauhidi, su koya maka tarbiyya yadda za ka iya jure wa dukkanin tahadiyat, matsaloli da fitintunu da rigingimu, kar su raba ka da musuluncin, ka tsaya kyan. To surorin Maka aiki da suke ke. Amma Madina to tana koya maka ma'amala da kai da matarka ya za ku, da kai da ɗanka, da kai da makoci, da kai da gwamnati ya za ku yi, da kai da kafirai na Yahudu, da kai da kafirin Kirista, da kai da mushriki, Da kai da munafiki in ta haɗo ku ya za a yi, yaya ake gudanar da kasuwa, ya za a tafi wajen yaƙi, ya ake yin yaƙi, su za a kashe su ba a ci a kashe su ba. Duka waɗannan rigingimun to su kuma surorin Madina aikin su kenan su warware irin waɗannan matsaloli. To shi sanya ta suratul Baqara madaniya ce, saboda haka za ta koyar da mu abubuwa da yawa da rayuwar mu ta yau da gobe muke buƙatar ta. Cikin gidajenmu ne, tsakaninmu da wanda muke zaune da su ne na Yahudu ko Kirista, an fahimta, ko kafirai ko maguzawa ko munafukai, duk za ta yi mana bayani insha Allah idan muka zo cikin ta. Tana da falala mai yawan gaske wannan sura mai albarka. Nabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin falalarta da ya faɗa ya ce duk gidan da aka karanta suratul Baqara to shedan ba zai shiga gida ba. A wata riwayar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku mai da gidajenku kamar makabarta. An fahimta? Ya za ku mai da gidajenku kamar makabartu? Kawai ku ringa shiga kuna kwanta. In ta makabarta ai gawa ake ɗauka aje a kwantar da ita ko? To ta abin da take ji ko ba haka ba? To sai na ce kuma musulmi kan ku mai da gidajenku kamar makabartu. Sai ce dukkanin gidan da ake karanta suratul Baqara to wannan gidan shedan ba zai shiga ba. To ina kira gare mu da kowanne mai yi ƙoƙari gwargwadon iko ya zama cewa kada a yi awa 24 a gidanka ba a karanta Bakara ba. Kwana guda kada ka yi da a gidanka domin shedan zai shigo. In shedan ya shigo ma gida zai haifar ma da fitina tsakaninka da matarka, zai haifar ma da fitina tsakaninka da 'ya'yanka, zai haifar ma da fitina tsakaninka da maƙwabta, zai sabbaba maka fitintunu a cikin gida. Amma idan ka yi ƙoƙari a dukkanin awa 24 a gidanka sai an karanta Bakara, to ka kuɓuta daga wannan maki. Allah shiga tsakanin mu da shi. To ta yi wani ce to ai ban iya karanta ta za zan yi in dai da akwai wannan a waya. To je ko wajen yan dawon launi ka ce su saka maka suratul Baqara. Naira 20 ko 30 ko 50 za ta kora ma shedan. Ai ya yi maimakon ka je ka auro mace, ka yi mata lefe, ka biya sadaki, ka kawo shinkafa, ka kawo masara, ana cefane. Shedan in ka kashe wajen 100,000 kaza a wajen aurenta, ka biya kuɗin haya ko kuma ka gina gida. Shedan ya zo ya koran ma ita ko ya hana ku zaman lafiya da jin daɗi. Ba gara ka kashe naira 50 a sama Bakara ba, ku zauna lafiya da matarka? Wanne ya fi sauƙi? Eh? Ba ku yi magana ba. Yawwa, a sa Bakara ya fi sauƙi. Saboda haka kullum ka yi haƙuri, ko da wani batirin ne ma saboda yawanta in kana jin batir sai ka samu wani irin na Bakara
Yawanci wurare ma duk Ƙur'ani mata suke sawa.
sai ka saka shi. To wasu wuraren ma na ji suna yin sadaka jariya, ilmin yantafi'u bihi kai ko? Sai ka je a saka maka Bakara. Ko da za ka kwanta ne, ka dawo daga gida, sai ka kunna ta kawai. Yi kwanciyar ku a gida kafin asuba ta ƙare, ko ba haka ba ne? Ko kuma da safe kafin ka fita, ana sallar asuba kana zuwa sai ka ɗana a wayarka, ajiye ta gefe, kafin ka ɗan koma ka kwanta ka ɗan huta, ka karya ka zo ka fita, ƙila ma ta ƙare. Ka tafi kawo gidanka security. Ina fata an fahimta. Allah ya mana muwafaka. Wani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu yi aiki da wannan hadisi da yake nuna mana falalar suratul Baqara. Wata falalar daga cikin falalolin suratul Baqara, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura waɗansu mutane wani aiki, wata muhimma ta musulunci. Suna da ɗan yawa. To yana so zai zaɓi shugaba a cikinsu. Sai ce kai wani mai ka iya? Ya ce ni na iya sura kaza da kaza. Kai kuma fa? Ya ce ni kuma na iya kaza kaza. Kai fa? Sai ce ni na haddace kaza da kaza. Kai fa? Ni na iya kaza kaza. Sai aka zo kan wani ɗan matashi. Bai kai shekarunsa ba. Sannan ce to kai fa? Sai ce ni na iya sura kaza da kaza da kaza kuma na iya Bakara. Sannan ya ce to anta amiru, to kai ne shugabansu. Tare da cewa matashi ne, akwai da suka fi shi shekaru, Ashe suratul Baqara, wato ana rinjayar da mai ita a cikin shugabanci. Saboda shugabancin ya zamanto da ilimi, kuma musamman ilimin ma a samu Alƙur'ani gaba gaba. Kada mu fifita wasu abubuwan da fiye da shi. Saboda haka ko kulab ne na 'yan samari suka kafa, to kar a ba wani shugabanci sai wanda ya ɗan iya bakara. Ko ba haka ba? Wannan zai gyara mana abubuwa da yawa. Ƙungiyar teloli da ƙungiyar 'yan tumatir da ƙungiyar 'yan awaki da ƙungiyar masu sai da kayan mai, wannan kayan katakwaye da waye da waye, duk wanda za a ba shugaba, to a kala ce, to za mu zaɓe ka kake shugaban wannan ƙungiyar tamu, ka iya bakara? In ya ce, ha, ai mu da da karatu, wato na mun fara sai aka tura mu kurmi. To da ka tafi kurmi baka ci gaba ba? Ce, wallahi sai aka ci gaba. Kai ka san can arna sun yawa, neman kuɗi ne zunzurutu. Ce to kai memba ne, memba. Kai ba ce a shi ya iya bakara, to kai ne shugaba. Mun baka shugabanci saboda koyi da manzon Allah. Gashi ya tura sahabbai, amma ya ce mai bakara ya zama shi ne shugaba. Haka yan agajinmu a yi karatu, haka yan vigilant, haka yan hisba, haka sojojinmu, haka yan sandanmu, custom, immigration, whatever you are doing, kawai ya kamata dai a ce masu karatu su ne a gaba, wanda suka iya Alƙur'ani. To shi ne al'ummar za ta rayu, za ta zauna lafiya. Saboda wannan Ƙur'anin wallahi shi ne ɗaukakanmu, shi ne darajar. In muka rasa shi, ba mu da sauran wata kima a gurin Allah. Kuma yayin da ya zamanto ba masu shi ne suke mana jagoranci a rayuwa ba, to mun shiga tasko. Saboda za mu faɗa ne hannun waɗanda sai da suka ga dama da mu, kuma kowa yanzu yana ji a jikinsa, ko ba haka ba? Allah ya mana muwafaka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu aiki da wannan ruwayar, amfaninta kenan. Ko a gidanka ne 'ya'yanka za ka ba wani wani aiki na musamman, kai ka iya bakara? To, kai ba to kai wani, kai na saka a gaba. Ko da ku da wani dogo babba a cikin 'ya'yanka amma ya ƙi karatu, kullum yawon bal da yawon 'yan mata, islamiyya baya zuwa, boko ma bai iya ba. Wanda bai je islamiyya bai na zai iya boko? Sai ka islamiyya boko za ta zauna sosai ka fahimce ta. Amma ba karatun islamiyya, malam, ai nonsense za ka yi ta kai da satar ansa, je university kai ta haka, na jaraba, ku ta karo da su a jami'a an ƙoƙarin fama da haka. Sai ga wani ɗage ko su je library sai su yage littafi su cuccusa an shiga ɗakin jarabawa da kawai sai an shiga kawai a yago littafi ba. A library haka suka ringa faffake, shiga jami'a ba yaran ka je gani, muna karatu a jami'a haka yara zai je daga karatu sai faki ido sai ya yage feji kaza da kaza, amsar question yana ciki sai cusa a wandonsa, sai an shiga ɗakin jarabawa sai ya zaro, sai ya ɗan duba, sai ya ɗan haka. Sai security na jami'a su gan shi su kama shi, su yi ido biyu su wuce. To wannan yana daga cikin fikihun wannan hadisi ɗin, shine mu ringa gabatar da waɗanda suke sun iya suratul Baqara. Ina fata an fahimci wannan, mu mai da hankali tun yaran suna ƙanana mu dage mu ga suna yi. Kuma abin da yake za ka ringa kunna a gidanka yau da gobe, ɗan yaran nan na cikin gida, mazansu da mata, wallahi suna ji yau da gobe, yau da gobe, za ka yi mamaki. Ji za ka yi wata rana kawai yana biya ta. Ta zauna ne a ka taimake shi tun a ƙuruciya ya iya ta. Kuma ka taimake kanka, ka tsare gidanka. Allah ya mana muwafaka. To sannan yana daga cikin falalarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alƙiyama ta tsaya, an shiga kakanika, kowa damuwa ta ishe shi. To sai Alƙur'ani ya zo zai yi ceto. Tunda a cikin wata ruwaya annabi yana cewa wal Qur'an, Al-Qur'an wa Ramadan yashfi'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Azumin Ramadan da Alƙur'ani Za su ceci masu yin su a ranar alkiyama. To idan mutanen duniya an tsaya gaban Allah, Allah ya yi fushi, kowa hankalinsa ya tashi. Saboda haka to sai zama Alƙur'ani, sai maza Allah ce to ana nan sai kawai Ƙur'ani ya zo. Zai ceci waɗanda suka iya shi suka yi aiki da shi. Manzo Allah sai ce to suratul Baqara, suratul Ali Imran su ne gaba gaba wajen ceto. Saboda haka wanda ya iya su shine zai fara samun ceton Alƙur'ani. Su za su fara ceto. To wannan shi ma yana daga cikin falalar suratul Baqara. Ashe za ta yi ceto. Ai ko muna buƙatar ceto a lahira, ko ba haka ba? Eh? To dan Allah yanzu ko yanzu ne, me yasa yanzu muke ta hankoro ne? Zuwa kasuwa, zuwa noma, zuwa kiwo, zuwa aiki, ba don mu kori wata rana talauci ba, don rayuwar mu ta yi kyau. Ai shi yasa muke wa'annan abubuwan, ko ba haka ba ne? To sai aka ce ma akwai wata danja a lahira, amma ga wani abu idan ka iya shi a nan, to wancan musibar ta lahira za a cece ka. Ya kamata kai sake da wannan abu? Duk abin da ya kamata ka ga kayi don ka iya wannan abin da ya cece ka a lahira, ai ya kamata ka yi shi. Ko ba haka ba ne? To haka ya kamata yanzu kowanne mai saka wa kansa cewa zai dage sai ya iya Bakara domin a alkiyama ta cece shi. Saboda kai dai ka san wannan zamanin da muke ciki, yau rayuwar nan tamu ta yau. Ba shakka duk wanda ya samu kansa yau a lahira, to sai fa yanda Allah ya yi. Saboda abubuwan da aka yi wa Allah a duniyar nan, a zamanin nan namu, miyagu ba za su ƙirgu ba. Allah ya yi fushi. To sai aka ce kai iya Bakara sai ta cece ka daga fushin nan na Allah. Ai dole mu dage mu iya ta. Allah ya ba mu dace. To yan uwa, na ga saura minti 5 kacal. Saboda haka zan takaita daga ambatan falalolin ita Bakara ɗin a nan don mu samu makaranta ayoyi 5, kai kuma ka je kai ta ƙoƙarinka insha Allah. Allah ya ba mu dacewa. Yau a cikin tajwidi, can mun faɗa ahkamul isti'aza ko wal basmala, haka ne? To a yau ku kalli da mai alarama ya buɗe. Bayan bismillahir rahmanir rahim ya zo farko. Na? Alif da me? Da lam da me? Da mim. Harufa guda nawa? Alifun, lamun, mimun ko? Harafi guda nawa? Guda uku. To me wannan yake nuna mana? Wannan yana nuna mana cewa ashe Alƙur'ani ga baki ɗayansa an rubuta shi ne da waɗannan haruffa na hija'iyya. An fahimta? Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, kafun, kha'un, lamun, mimun, nunun, ya'un. Guda 20 da nawa? 28, amma sukan zama 30. Saboda shi lamun akan mai da shi lam alif kuma. Akan ƙara mai alif sai ya zama lam alif. Kaga sun zama 20 da nawa? 29. Saboda shi lamun haka ake rubuta shi ko? Ko ba haka ba? Gashi nan ma yanzu mun gan shi. In ka cire mimun ɗin nan, to wannan ai haka ai hakan ai shine lamun ɗin. To akan ƙara mai alifi a tsaye sai ya zama mai lam alif. Shine muke kiransa a makarantunmu na allo lamalu. Ko? Ko lam alif. Haka ne ko? To kuma sun zama 20 da nawa? 29 maimakon 28. In ka ƙaro lamalu a kansu. To sannan kuma akwai alhamza, hamzatu. Ita kuma hamzatu, ai ne farkon wannan da aka kawo mana shi alif ne ko? Ai Allah rama zaka ce alif lam mim ko? To shi wannan alifi din akan ɗora mai alhamza akan shi wani lokaci. Saboda ita hamza Wani lokaci takan zo a tsakiya, takan zo a farko, ko ta zo a ƙarshe. Saboda idan aka ƙara hamza sun zama nawa? 30. Haka ne? To kenan Ƙur'ani da waɗannan harufa aka rubuta shi, kuma duk wani rubutu na Larabci da su aka yi. To a yanzu abin da muke so mu ɗauka a ɓangaren tajwidi shine su waɗannan harufa huruful hija'iyya guda 30 ko 20 da nawa an kasa su gida biyu. An kasa su nawa? Daidai wa daidai. Kashi na ɗaya ana kiransu huruful kamariya, na biyu ana kiransu huruful shamsiyya. Huruful kamariya da huruful mai shamsiyya. Saboda haka guda 14 ko 15 sunansu huruful kamariya, guda 14 ko 15 sunansu ne huruful shamsiyya. To su muke so yanzu mu riƙe. Yaya tsarin su yake? Gashi na ɗan taƙaita muku haka don saboda riƙewa. Idan ka ɗauki littafin yara kana rubuta alifin ba'un ta'un ɗin nan, kana ƙirga guda biyu na farko sai ka tsallake 10. In ka faɗi alifin ba'un ba su ne na farko ba, to sai ka ci gaba da biyawa, kana biyawa, kana biyawa, sai ka ƙirga guda 10. Waɗannan 10 da ka ƙirga su shamsiya ne, waɗancan biyun na farko kamariya ne. To sai kuma kana zuwa kan na 13, tun da kan ga biyu ga 10, ba 13 kenan ba? To kana zuwa kan na 13 shi ma kamariya ne. Sai kuma ka ci gaba da ƙidayarka. An fahimta? To sai kuma ka zo ka tadda guda 9, za ka sake ƙirge su, su ma haka suke. To wannan shine zai fitar maka da kamariya a jerin yadda suke. Shamsiyar kuma yadda ake fitar da ita daga cikin jerin suka kalle su a rubuce gabaki ɗaya. To sai ka ce ɗaya biyu kamariya, ko? Kamar da muka faɗa. In ka cire 10 sai kuma ka zo ka tada ɗaya biyu uku shamsiya ne. Bayan nan kuma sai ka zo sai ka tada ɗaya biyu uku huɗu guda biyar, sai ɗaya sai kuma uku. To haka ake gane su a ƙidayarsu. To ake tunda lokacin namu ya cika, nan za mu dakata. Yanzu dai kawai abin da ake so a riƙe su shine cewa waɗannan haruffan na Larabci an kasa su gida biyu. Akwai me? Kamariya, akwai me? Akwai shamsiya. Kowannensu guda nawa nawa ne? Guda 14 huɗu ne ko 15. Haka ne? Allah ya mana muwafaka. A rama karanta mana. Za mu ba da rama ya karanta. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة
Insha Allah